Bom yana ta tashi yana shiga gidan mutane, harbi yana shiga gidan mutane, babu abinci, ba ruwa. Jiya ba su ci abinci ba, an kwantar da su, an kai su masallaci. An barrack ɗin sojoji kusan uku ne a Markaz su makale, wasu suna Omdurman.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna kira ga shugabanninmu da dan Allah, dan Allah, ba dan mu ba, dan Allah ku ɗauki mataki domin shiga sahun ƙasashen da suke ɗauke ɗalibansu a ƙasar Sudan. Bai kamata a ce an basu sun makale ba, tunda ba kifaye ba ne. Duba da abin da yake faruwa, mafi yawan ɗaliban da kuke ɗauka a karatu, mafi yawa kuna ba su, kuna kai su Sudan ne. To kuma kun ji abin da ke faruwa a Sudan a halin yanzu. Manyan ƙasashe sun ɗauki matakai domin kwashe ɗalibansu da suke cikin wannan ƙasa. Muna da mutane a wannan ƙasa wanda in har akwai wanda aiki suke yi a ƙasar ko wani abu, a kaso 80 na mutanenmu na Najeriya da suke Sudan to karatu suke yi. Kaso 80, na imani kaso 80 karatu suke yi. Saboda haka muna so ku taimaka, dan Allah ku ɗauki matakin kwashe waɗannan ɗaliban domin dawowa da su gida Najeriya. Sannan iyayen waɗanda suke can ko kuma a ga wanda ya san yana da halin da ko yana da hanyar da zai ɗauke ɗansa ko ‘yarsa daga wannan ƙasa, to kai kar ka tsaya jiran gwamnati, ka yi bi hanyar da za ka iya bi domin ɗauko ɗanka ka dawo da shi gida. Banda bidiyon wannan yar uwa, mun ga bidiyon mutane da dama waɗanda suke can. Akwai ma waɗanda suke can waɗanda mun ga bidiyon ɗin suna ta bayanai akan abin da suke faruwa. So muna kira gwamnatin Najeriya, dan Allah ku ɗauki mataki domin kwashe wannan ɗalibai ku dawo mana da su gida. Bai kamata a ce an ba su sun makale ba.